Ya haɗa kan musulmi, ya sa yanda muga wani ci gaba da ya zo cewa yanzu ba a kula da bambancin fahimta da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan shi'a, yanzu ma sai ga an haɗu guri ana Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ƙara ci gaba da tafiyar da wannan al'amari a cikin addinin musulunci alfawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ka ga ina mamaki a ce wai mutum saboda bambancin fahimtar shi da wani ya ce ba zai iya zuwa maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mutumin zaka lura ba, ba bambancin ku zaka lura ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka lura. Amma mutum zai iya zuwa independence ɗin Najeriya, zaka iya samun ɗan ɗariƙa independence ɗin Najeriya, ɗan Shi'a, ɗan izala, kowa. Amma me yasa maulidi ba za a samu kowa ba? Wani ya ce shi ba zai je ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa shi ne wanda ya samar da independence sama da ƙasa, ya samar da independence ɗin wuta da aljanna, ya samar da independence ɗin akwai da babu, ya samar da independence ɗin ni da kai, shine independence ɗin har ita kanta lahiran da duniya. To amma a ce ba za ka zo ba, sai na Najeriya ne za ka zo na manzon Allah. Saboda haka ya kamata mu gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zama da Najeriya lafiya. Ya ayyuhal mamduhu ya afdalil wara, wa ya ayyuhal Mahmud zal hamdu wal liwa, sirka bi zati al aliyyati bismiha wa bil rusuli wal baitil haram wa bil qura. Da'awtu li nafsi summa ummi wa walidi wa sahbi wa ahbabi wa ahli wa man qara. Zid al ilma fina waqfina sharra jumlatan wa sunna jami'an an qurur wa an ahwa على أحمد في كل قدح ومختم صلاة وتسليما مدى الدهر والدنيا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.